Allah maɗaukaki yana cewa a cikin Suratu Nuh: wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wa la Suwa'a wa la Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Waɗansu gumaka ne guda biyar, kuma asalinsu malamai ne ƙwararru masu karantarwa, suka zo suka wuce. Idan suka wuce, ba a samun wani malami da zai taso ya maye gurbinsu sai an daɗe. Lokacin da ɗaya daga cikinsu ya rasu, to sai mutane suka fara tunanin me za su yi su dinga tunawa da karantarwan wannan malamin, tunda babu hoto, babu bidiyo, babu abin da za su riƙe karatun malamin da ya gabata. Sai shaidan ya nuna musu su gina mutum-mutumi na shi malamin, su ajiye shi suna tunawa. Kamar misali yanzu yadda na zauna nan ana mana huɗuba, to sai a ce ba na nan, babu kuma mai yin huɗubar, to sai a yi mutum-mutumi sai a ajiye shi, da an zo sai a zazzauna, sai ana tuna abubuwan da nake faɗa. Kun gane misali? Da haka aka fara gina mutum-mutum malami, ana ajiye shi, mutane suna taruwa suna sauraron, suna tuntuntunin, domin ganinsa zai sa dinga tuna wasu abubuwa da yake faɗa a baya. To da haka aka fara har aka yi malaman nan guda biyar. Daga baya shaidan, bayan waɗannan mutane sun tafi, ayyamin bi ayyamin, shaidan sai ya zo mana baya. Ba su san tarihin waɗannan gumaka da suke gani a sufar malamai ba. Sai shaidan ya gaya musu cewa bauta musu suke yi. To kun ji asalin inda aka fara bautar gumaka. To shine Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya fara aiko da annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratu Tauba aya ta 31 ya karanta: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, Yahudawa suka ce ai su ba su ɗauki malamansu abun bauta ba, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce suna bauta ma malamai ba Allah ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam musu tambaya: malaman nan ba sa ba ku umarni da abin da Allah bai ce ba ku aikata? Ba sa hana ku game da abin da Allah bai hana ku ba ku hannu? Suka ce eh, da wannan don wannan. Ya ce to ai shine bauta, shine bauta ma malamai. Ya nuna kenan har yau, har tashin alkiyama ana iya samun haka, mutane su dinga bauta ma malamai, domin tsakaninka da malami shine hujja, tsakaninka da malami shine hujja. Amma malami ya kirkiro wani abu, baka san asalinsa ba, baka san dalilinsa ba, ka zo ka aikata shi, to idan ka aikata shi ka masa biyayya ne, ba Allah ka yi wa biyayya ba. To da shi malami, in dai malami ne na Allah, to zai gaya maka abin da Allah da manzansa sallallahu alaihi suka faɗa ne, ba zai gaya maka nasa son zuciyar ba. Idan kuma ka bi nasa son zuciyar, to shi ka bautawa. Allah maɗaukaki yana cewa A cikin Suratul Baqara, aya ta 213: kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi. Allah maɗaukaki yana cewa da mutane bai ɗaya suke, duk suna bautar Allah, babu bautar wani Allah. To da aka zo aka fara bautar wani Allah, shine a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. To shine Allah ya turo annabawa, ya zamanta suna albishir ga masu bautar Allah shi kadai, suna gargaɗi ga waɗanda suka haɗa Allah da wani, kuma ya sauka musu da littattafai domin su yi hukunci a tsakanin mutane da abin da ya shiga tsakaninsu na saɓani. Idan saɓani shiga tsakani, ana takaddama akan wani abu, to sai a duba littafin Allah, a duba hukuncin da Allah ya zartas akan wannan abu. Annabin sai ya duba, sai ya yi bayani. Annabin sai ya duba ya gaya musu ga abin da Allah ya ce. Saboda haka nan ne farkon aiko annabawa. Shi sa za ku ji ana cewa Annabi Nuhu alaihi salam shi ne farkon mursalai, amma gabaninsa an yi waɗansu annabawan irin su Annabi Idris da sauransu, suna nan tsakanin Annabi Adamu alaihi salam da Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam sai ya zama shi ne farkon manzanni da suka zo suna gargaɗi. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 59, yana: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi wa Allah biyayya, ya kun ɗaukar imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi biyayya. Sai ya ce da masu baku umarni, malamai ne, shugabanni ne, duk wanda zai baka umarni ya ce kai abu kaza yana da kyau, kai abu kai aza addini ne. Allah sai ce idan kun samu saɓani akan fahimtar abin daga Allah ne ko ba daga Allah ba ne, ya ce to ku koma ku duba littafin Allah, ku koma ku duba maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan manzo Allah ya tafi, to sai dai maganganunsa su za a duba. Daman shi ke fassara Alkur'ani, shi ne manzo mai bayanin Alkur'ani, shi ne manzo wanda Allah ke ma wahayi ya warware matsala. Idan abu ya faru, nan take sai a saukar da aya a ce ga yadda za ka warware, ga yadda za a yi. Yanzu duk an tattara su, akwai Ƙur'ani an haɗa shi, akwai hadisai an haɗa su. Ƙur'ani ba gaba ɗaya sauka ba, kaɗan kaɗan ya dinga sauka, sahabbai ne suka tattara su aka haɗa su. Maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma tattara su aka yi, to sai suka zama su ne hukunci na musulmi a yau. Shine Allah ke faɗa wannan aya: idan shugabanni suka ba ku umarni, ku karɓa, amma idan kuna jarjayayya akan umarnin, ko shugabanni ko malamai, to ku koma ku duba reference, ga Ƙur'ani ga hadisi. Wannan ƙalubale ne ga masu cewa ba ruwansu da hadisi. Allah yana cewa a koma a duba Ƙur'ani, a duba maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ce a duba na Allah, ba za a duba na Annabi ba, ai ka ɗauki ɓangare ɗaya kenan, Bar ɓangare ɗaya. Allah shirya da mu. Allah ya ce wannan ita ce ɗabi'a ga waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Ba za su yi gaban kansu ba, ba za su ɗauki doka a hannunsu ba, za su koma ne su duba mai Allah subhanahu wata'ala wato ya ce a yi. ‘Yan uwa masu girma, daga wannan lokaci Allah ya ci gaba da aiko annabawa. Idan wannan annabi ya tafi, wani sai ya zo. Idan wannan annabi ya tafi, wani sai ya zo. Haka Allah maɗaukaki ke faɗa, thumma arsalna rusulana tattara, muka dinga je aiko da annabawa a jere. Idan wannan ya tafi, wani sai ya zo. Kuma dukansu da'awarsu ɗaya ce, la ilaha illallah. Duk annabin da ya zo, abin da yake faɗa kenan, shine saƙon annabawa, shine abin da annabawa suke kira a kai. Allah shi ɗaya ne, la ilaha illallah. Ga misalai a cikin Suratun Nahal, Allah maɗaukaki yana cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Mun aiko da annabawa a cikin kowace al'umma, kowace al'umma da annabinta za a aiko shi ya gaya ma mutane su bauta ma Allah shi kadai, su nisanci ɗagutu. Menene ɗagutu? Abinda wani yake girmamawa a madadin Allah subhanahu wata'ala, dokar da wani ya zartas ya batta Allah, sunanta ɗagutu. Ko kai kanka kana zama ɗagutu a kanka, ka hukunta gidanka yadda ranka yake so, ba yadda Allah ya ce ba, ba yadda manzala sama ya ce ba. Idan matarka ta yi laifi, akwai yadda Allah ya ce ka hukunta ta, akwai yadda manzala sama ya ce ka hukunta ta. Idan ka bar nasu ka ɗauki naka, ka zama mai ɗagutu. Sunanka ɗagutu, ɗan uwa, ka zama ɗagutu. Idan ɗanka yi laifi ka hukunta shi ba da abin da Allah ya ce ba, ba da abin da manzo Allah ya ce ba, ka zama ɗagutu. Saboda haka ka daina ganin ɗagutu a nesa, ashe kai ma ɗagutu ne. Idan ma'aikatanka suka yi maka laifi ka hukunta su yadda ranka yake so, sunanka ɗagutu. Shi yasa idan aka ce ɗagutu, ka daina hango wani guri can nesa, ƙarshen ta kai ma ɗagutu ne. Allah ya kiyashe mu da zama ɗagutu. A cikin Suratul Anbiya'i Allah maɗaukaki yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah shi ba mu taɓa ko da wani annabi gabaninka ba sai illa ga abin da muke gaya masa. Wahayin da ake masa shine ya gaya ma mutane babu abin bauta da cancanta sai Allah, saboda haka ku bauta ma Allah. Shine da'awar annabawa, shine kiran annabawa. Duk annabin da ka sani da'awarsa kenan. Da'awarsu shine la ilaha illallah. La ilaha illallah tun farkon duniya tana tsaye a matsayinta, ba ta canjawa tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Masu tallan la ilaha illallah su ne suke canjawa zamani bisa zamani. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, a aiko annabi ya tafi, a aiko wani. Saboda ka ƙone annabi ya zo a zamaninsa, sai dai a ce misalin ashhadu an la ilaha illallah wa anna Nuha rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahima rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah Wa anna Musa rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Jama'a, haka ake yi. Wancan ɓangaren baya canjawa, wannan ɓangaren shi ke canjawa. Najeriya ya ɗaya ce. A yi wannan shugaban ya zauna, a sa hoton shi, in ya sauka a cire, ko wani shugaban ya zauna, a sa hoton shi, ran da ya sauka a cire. Amma Najeriya tana canjawa? Najeriya ɗaya ce, amma yanzu shugabanni nawa aka yi? To haka saƙon Allah yake. Shi Allah ɗaya ne, da'awar tasu ɗaya ce, a bauta ma Allah, amma su masu saƙonnin su ne suke canjawa. Yan uwa masu girma, Allah maɗaukaki na cewa ga misali: walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah. Kun gani a cikin Suratu Hud aya ta 25, Allah ya ce haƙiƙa mun aiko Annabi Nuhu, ko mun aiki Annabi Nuhu ga mutanensa, ya ce musu shi manzon Allah ne mai gargaɗi a gare su, su daina bautar wani Allah. Allah ta abudu illallah, ce musu ku bauta ma kowa sai Allah. Na wani misali, Allah ya ce wa ila adin akha akhahum hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Allah maɗaukaki ke cewa zuwa ga Adawa an tura musu ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salam, sai ya ce ya mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta idan ba shi ba. Kun gani, tun kafa duniya, la ilaha illallah. Wannan aya ce a cikin Suratu Hud aya ta 5. Har ila yau wani misali, Allah ya ce wa ila Thamud akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Allah ya ce Annabi Salihu shi ma an aike shi ga Samudawa, ya gaya musu cewa ya ku mutane na, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta idan ba shi ba. Wannan aya ita ma dai a cikin Suratu Hud aya ta 61. Har ila yau Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Mutanen Madiyana an aika musu da annabin Allah Shu'aibu alaihi salam. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ibudullaha, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta an ba Allah ba. Shi ma dai cikin Suratu Hud aya ta 84. Yan uwa masu girma, haka abun yake tunda duniya ta kafu, duk annabawan da aka aiko da awarsu kenan, su gaya ma mutane kar a bauta ma kowa sai Allah, kada a bauta ma kowa sai Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dalilin da yasa aka halicce mu kenan, don mu bauta ma Allah, kada mu bauta mu wani Allah. Wannan shine da'awar. Sai batun ma'anar la ilaha illallah. Me ma'anar la ilaha illallah? Menene sharuɗai na la ilaha illallah? A matsayinka na musulmi, idan aka tambaye ka me ma'anar la ilaha illallah, la ma'abuda bi haqqin illallah, ba abun bauta da cancanta sai Allah.
Wani sai ya ce maka babu sarki sai Allah. Nan ba maganar sarauta ake ba, maganar ibada ake yi, ba maganar sarauta ba ce, ba magana ce ta rububiyya ba, magana ce ta uluhiyya, wa ya kamata a bauta mishi. Wani sai ya ce maka babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Har yanzu dai da saura. In ka ce babu sarki sai Allah, da sauranka a fassara, har yanzu baka fassara ba. An ka ce babu an bautawa da gaskiya sai Allah, to ka yi fassara amma ba ta cika ba. Cikakkiyar fassara shine babu abun bautawa da cancanta sai Allah. Don yadda kake bauta da gaskiya, shi ma da ba musulmi ba, shi ma da gaske yake yi. Wancan wanda ke maganar sarki da ba ta shi ake ba, babu sarki sai Allah, wannan dama bai kama hanya ba, ba maganar sarauta ake ba. To wannan shine cikakken ma'anan la ilaha illallah. Domin al'ilahu shine abun bauta, sai ka fito da bautan nan a cikin maganarka. Babu abun bauta, to sai ka ce da cancanta. Idan ma ana bauta ma wani, ya cancanta? Bai cancanta ba. Wa ya cancanta bauta masa? Allah. To wannan shine cikakken ma'anan wannan kalma din. To sai sharuɗai na la ilaha illallah. Malamai suka ce sharuɗan la ilaha illallah kamar ɗan makulli ne. Misalin wannan ɗan makulli gashi, mun gana da yanka yanka ko? Yanzu na sa shi a kwaɗan da ba nashi ba, zai buɗe? Ba zai buɗe ba ko? Sai in sa wani lokacin na kan yi wannan kuskuren, tunda kun ga irinsu ɗaya ko? Da na ɗauko aljihun na sa ƙofa, to shine sai na sa wata alama a nan, kun gani? Ko ya na taɓa na san don wannan ba zai buɗe wannan ba. To haka malamai suka ce la ilaha illallah tana da yanka, kun ga yanka yanka a nan, to guda bakwai shine la ilaha illallah. Idan ɗan makullinka bai kai yanka bakwai ba, ba zai buɗe maka ƙofin aljanna ba. Saboda haka sai ka cika sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai, sannan ta buɗe maka aljanna. Allah samu gane. To shine malamai suka ce abu na farko da ya kamata ka sani, yanka na farko shine ka san ma'anarta ma tukuna, la ilaha illallah. Domin ka san ma'anarta shine za a yi tunanin abu na gaba, za ka yadda ko ba za ka yadda ba. Abu Talib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna addinin gargajiya, millatu Abdulmuttalib. Manzala sama masa tallan addinin Musulunci, yana kan gadon mutuwa, Annabi ya ce, ya baffana, ka ce la ilaha illallah. Wannan kalma ce in ka faɗe ta, ka imani da ita, zan kafa maka hujja gaban Allah. Bai yi sallah ba, bai yi komi ba, amma za ta shigar da shi aljanna. Saboda haka yana tare da waɗansu miyagun abokai, akwai Abdullahi bin Abi Umayya, akwai Abu Jahal. Duk sun gane ma'anar, sai suka ce masa, a targabu an millata Abdul Muttalib? Yanzu kana nufin kenan za ka bar addinin gargajiya ka koma la ilaha illallah? Wannan ya san ma'anarta ko bai sani ba? Sun san ma'anarta ko bai sani ba? Sun sani. Amma yau sai ka ji mutum ya ce la ilaha illallah kuma yana gargajiya, yana la ilaha illallah yana tsafi, ya ce la ilaha illallah yana bori, ya ce la ilaha illallah yana zuwa gurin yan duba. Ashe kaga shi har yanzu bai san ma'anarta ba kenan. Don ya san ma'anarta, to duk za ta zama to duk ba wannan gaba ɗaya. Abu Ɗalibi ce ba zai iya watsar da addinin gargajiya ya karɓi la ilaha illallah ba. Haka ya mutu a kafurinsa, bai yaudari kansa ba, bai yaudari Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yace shi dai ba zai faɗa ba. Allah ya kiyaye. Abu na biyu shine Al-yaqinul munafi li shakk, sakankan cewa ka yadda eh lallai Allah shine cancanta abauta mishi, zuciyarka ta yadda da haka. Inna dina inda Allahi al-islam. Ka dinga jin duk wani addini wanda ba musulunci ba ba addini ba ne. Ana dai haɗuwa ana yi, amma ba addini ba ne. Can inda Allah ce lakum dinukum waliya din, an ambaci da sunan addini ne kamar yadda su mutane suka kira nasu addini, amma kai a gurinka ba addini ba ne. Idan mutum ya yadda akwai wani addini daban wanda ba musulunci ba, to la ilaha illallah ba ta yi aiki ba. Dole sai ka yadda yanda a can farko ka kore duk wani abun bauta bai cancanta ba sai Allah, to nan ma sai ka kore duk wani addini ba addini ba ne in ba musulunci ba. Jama'a muna ganewa? Na uku, al-ikhlasul munafi lishirk, sai ka kaɗaita Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. In za ka bayar, ka bayar saboda Allah. In za ka hana, ka hana saboda Allah. In za ka so, ka so saboda Allah. In za ka ƙi, ka ƙi saboda Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce wanda yake akan haka to shine mumini, shine mumini. Zai bayar saboda Allah, zai hana saboda Allah, zai so saboda Allah, zai ƙi saboda Allah. Duk da ka ji ka samu wannan, to ka kira kanka mumini, sunanka mumini. Amma maka samu wannan ba, akwai sauran aiki. Duk wanda kake so kana son shi saboda Allah, ba saboda yana da abin duniya ba, ba saboda yana da wani matsayi ba, ba saboda kaza, kana son su saboda Allah. Musulmi ne, ko yana da wadata ko yana da wadata, ko yana da mukami ko bai da mukami, ko yana da lafiya ko bai da lafiya, ko dan birni ne ko dan ƙauye ne, tunda dai musulmi ne, kai kana son su saboda Allah. Yau abin da mana wahala kenan. Yau wani ko gaisuwa zai gaisa da kai, sai ya san kana da abin duniya, sai ya san kana da wani matsayi. Idan kai wani ya gaisa a cikin jama'a talaka, ba ka da komai, ko ka masallama ba zai ansa ba. In ka yi sa'a ya ce maka barka dai. In ka yi sa'a ya ce maka barka dai, ba kai sai ansa maka sallama ba. To kaga wannan akwai sauran aiki, akwai sauran aiki. Asirkul munafi lin nifaqi, mutum ya faɗa da gaskiya ba da munafurci ba. Akwai siffofin munafukai da suka shiga musulunci ba da gaske suke ba. Ana sallah da su, ana tafiya jihadi da su, ana karɓan sadaka ɗinsu, amma duk ba saboda Allah suke ba. To la ilaha illallahu ba za ta maka aiki ba sai idan kana musulunci da gaske, ba munafurci ba, ba raba kafa ba. A'a, musuluncin kake da gaske, shine a gabanka, shi kake gani. Alƙabulul munafi lirrad, karɓa wato wanda zai karɓa na dindindin, wanda ba za ka daina ba. Shiga sojan badakare ko komin wahala komin daɗi yana ciki. To haka ake so kai wa musulunci, ka masa shigan sojan badakare, ko daɗi ko wahala. Ka duba rayuwar sahabbai, za a hura wuta tukunya, za a ɗora mutum a ciki, a jefa shi a ciki, a ce za ka bar musulunci, sai ce ina. Bilal bin Abi Rabah, aka ɗora dutse a kan ƙirjinsa, aka kwantar da shi a zafin yashi, kuma ana dukansa. Ce za ka canja? Ka ce ahlu Hubal, ya ce ahad ahad. Ahlu Hubal, ya ce ahad ahad. Ina Yasir?
Wanda aka fara kashewa a musulunci. Ina matarsa Sumayya da aka cika mata mashi, aka buɗe kafafunta, aka cika mata mashi akan ta ce ahal Hubal, ta ce ahad ahad. Eh, amma yau wani sai bar musulunci akan za a bashi aiki. Eh, wani bar musulunci akan za a bashi mata. Are you ready to change? We give you work. They say he's ready. Namu bai san abin da yake ba. Ai musulunci ka fifita shi akan rayuwarka, sai dai a kashe ka, ka yi mutuwar shahada. Amma ka dawo baya, ɗansu Ammar, bayan an kashe abin nan Yasir, an kashe babarsa Sumayya, shi kuma ɗan Ammar shi ma za a kashe shi. Aka ce faɗi kalmar kafurci, saboda yarinta sai ji tsoro, sai ya faɗa, jikinsa na rawa, ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na halaka, na halaka. Allah saukar da aya ya ce baka halaka ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ce a'a, baka halaka ba. Idan an tilasta ma ka faɗi kalmar kafurci, ka faɗa domin ka tsira da rayuwarka, amma imani na nan, to Allah maka afuwa akan wannan. Idan kana son kai mutuwar shahada, sai ka ƙi faɗa. Idan kana so ka ci gaba da rayuwa, sai ka faɗa, an ka koma gefe ɗaya ka ci gaba da harkarka. To wannan shine faru a gidan Yasir, Allah ƙara musu yadda. Abu na shida shine alƙinƙiyadul munafi li tark, bin dokokin la ilaha illallah. Ka ji la ilaha illallah ita ce oga ɗinka, ita ce mai ce ma ka yi, ita ce mai ce ma ka bari. Amma idan ta isa a wani guri ba ta isa a wani guri ba, ta ba ta cika ba kenan, ba ta cika ba. Biyayyar da ake ba la ilaha illallah irin biyayyar da soja yake ma gidan soja ne. Obey before complain. Duk wanda san gidan soja ya san biyayya ce akan gaba, ba neman bahasi ba. An ce ka yi kayi, ba sai ka tambaya ba tukuna me yasa Allah ya ce a yi kaza da sauranka. Ai ka yi tukuna. Duk abin da Allah ya ce ka yi, a shirye kake ka yi. Abin da Allah ya ce ka bari, a shirye kake ka bari, sai abin da ya fi ƙarfinka. Abu na ƙarshe shine almahabbatul munafiya li adamiha, nuna mata ƙauna da yin abin da zai sa ta ci gaba. Shine da'awa, shine da'awa. Ka yarda da la ilaha illallah amma baka da'awa, ba ruwanka ko a shiga musulunci ko kada a shiga ɗaya. Tun ana gabatar da musulmi a masallaci, a wanda ya musulunta a masallaci, a shiga wani ya musulunta, a cika masallaci da kabbara. Yanzu kabbaran ma an daina, ko ana yi? Sai daidai kawai kai kabbara, wani ya shiga musulunci. Ba kowa yake ba. Ballantana a ce ka ba da dukiyarka, almu'allafati qulubuhum, kada ya fita. Duk faɗin Kubwa wannan, wani yana da gida biyu, wani yana da uku, wani yana da huɗu, wani yana da biyar, ba za a rasa ba a Kubwa ko a Abuja. Amma duk taron mu ba mu da gida ƙwaya ɗaya wanda za an ajiye shi ne na wanda suka musulunta, a zaunar da su a gida a koya musu karatu. Ku ne masu international da'awa. Ana da ina muke da shi? Babu. Saboda kaga ba ma amfani da kalmar da ta bakwai, almahabbatun munafiya. Yadda ga 'yan siyasa suke yi yanzu, na fi shekara 20 a cikin jam'iyya, yana mai jam'iyya hidima, ko yana shiga birni da saƙo don jam'iyyarsa ta shiga, ko ba za ta ko gwamnati ba. A kafa wannan gwamnatin ba su ba, a sake kafa wato ba su ba, suna nan suna da ƙoƙarin haɗa jam'iyyarsu ta kai labari. Da amma ina waɗanda suke haɗa la ilaha illallah ta kai labari? Mutum nawa yake fita da awa?
Mutum nawa yake karɓan waɗanda suka musulunta ya musu hidima? Barin ga muku, da yawa sun leko sun koma, ko ba ka bane? Da yawa sun leko sun koma can inda suke, an kore su. Tun da ka musulunta, to koma wajensu, an in dai su ne ma ka dawo kana rara gefe. Kuma haka yake faruwa. Sai ya zo an kore shi a aiki, to wa zai ba shi aiki? An kore shi a gidan da yake zaune, wa zai ba shi gida? Saboda musulmai ba sa aiki da kalma ta bakwai na cikan la ilaha illallah. Ba wanda ya damu ya kashe wa addinin kuɗi domin addinin ya riƙo. To kuma sai an yi haka sannan ta cika. Abu Hurairah, Allah ya da shi, ya rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya ce la ilaha illallah ya cika sharuɗanta tsakaninsa da Allah, ɗan aljanna ne. Wanda ya ce la ilaha illallah saboda Allah ya cika sharuɗanta, ɗan aljanna ne. Wanda kuma kuka ji ya mutu da kalmar shahada, in ji Mu'azu ɗan Jabal a hadithin Abu Dawud, shi ma ɗan aljanna ne. Idan mutum ba ɗan aljanna ba ne, baya cikawa da kalmar shahada. Saboda haka jama'a, waɗannan su ne sharuɗai na la ilaha illallahu wanda ya kamata kowane musulmi ya cika su. Kowane gaba ɗaya ka ɗauko ka ga ya matsayinka a kai, ya matsayinka a kan na farko, ya matsayinka a kan na biyu, har na shida, har na bakwai. Nawa kuke bayarwa a da'awa? Ina kake zuwa da'awa? Wani ƙauye kake zuwa da'awa? Ina ne kuka gina masallaci? Ina kuka gina makaranta? Suwa suka ɗauka kuka ɗauka kuna taimaka musu? Lallai ne ka tabbatar da zaka iya ba ma Allah ansa akan abin da kai na bakwai ɗin nan. Amma ka ci, ka sha, ka batse, ka yi gidaje, ka yi motoci, amma la ilaha illa ba samu komai a ciki ba, to akwai matsala. Allah ya kiyaye. Brothers and sisters in Islam,